Rahoton jaridar Mizan ta cikin gidan ƙasar Iran mai alaƙa da wallafe-wallafen gwamnati kai tsaye ta bayyana cewa ƙasar ta Iran ta rataye ƙarin mutane guda shida wanda ƙasar ta zarga da laifin alaƙa da ƙasar Isra'ila wurin cefanar da bayanan sirrin ƙasar ta cikin ta Iran. An wallafa wannan rahoto a wannan rana ta 4 ga watan Oktoba, wanda kafafen watsa labarai su Maryam Ibet tare da wasu daga cikin jaridu na gidan ƙasar Iran suka rawaito tare da wallafa shi. Ƙasar Iran ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya akan mutane shida waɗanda ta zarga da alaƙa da ƙungiyar leƙen asiri ta ƙasar Isra'ila. Mutanen sun kasance a cikin waɗanda aka amfani da su gurin tayar da wasu bamabamai a yankin Khuzestan a yayin gabatar da wasu yaƙoƙi na kai farmaki a cikin gidan na ƙasar Iran. Yankin Khuzestan ya kasance a kudu maso yammacin ƙasar ta Iran, inda kafar da take da alaƙa da shari'a ta ƙasar ta wallafa cewa ana cajin mutanen da laifin kai waɗannan hare-hare wanda yake tabbacin cewa suna da alaƙa da ƙungiyar Mossad ta leƙen asirin cikin gidan ƙasar Isra'ila. Ƙasar ta Iran ta aiwatar da hukuncin kisan a safiyar wannan rana ta Asabar, biyo bayan tabbatar da zargin da ake da shi akan mutanen. An bayyana cewa mutanen guda shida sun haɗa kai gurin tada bamabamai tare da jerin waɗansu hare-hare da aka yi a cikin sassa na cikin gidan ƙasar ta Iran, wanda aka same su da hannu a bisa hakan. Rahotannin Mizan ya bayyana cewa waɗanda ake zargi sun amsa da bakin su cewa suna da alaƙa da kisan waɗansu jami'ai guda uku, afuwa jami'ai guda huɗu, ma'ana jami'an 'yan sanda guda biyu da kuma sojojin Basij su ma guda biyu, wanda aka kai farmaki a cikin shekarar 2018 zuwa 2019. Haka kuma sun amsa laifin har haɗa makamashin bamabamai a cikin yankunan na ƙasar Iran tare da kai hari da shi, inda suka tabbatar cewa suna da hannu a cikin wani harin bam da aka kai a wata tashar samar da tace mai man fetur ta Khorramshahr wadda take cikin yankin na ƙasar Iran. Iran ta sha da yin kira wa ƙungiyoyin da ta ayyana da masu rarrabuwar kai wanda take zargi da alaƙa da ƙasar Isra'ila gurin tsarawa tare da kitsa kai hare-hare a cikin yankunan ƙasar.
A cikin wani hukunci
Hukunci daban kuma, ƙasar ta Iran ta rataye wani ɗan ƙabilar Kurdawa wanda aka kama tun a shekarar 2013, wanda aka zarga da wani babban laifi a ƙasar. Ƙasar ta Iran ta zargi Muhammadi da laifin da ta ayyana shi da Muharabet, ma'ana yaƙi da Ubangiji, biyo bayan da ta ayyana cewa mutumin ya halaka wani limamin Juma'a, inda aka tabbatar cewa ya farmaki limamin Juma'a ne a birnin Sanandaj tare da halaka shi, tare kuma da wasu tarin zarge-zarge ciki har da sace mutane da kuma fashi da makami. Rahotannin su kuma bayyana cewa Muhammadi ya kuma kashe wani jami'in sojan hidima a cikin shekarar 2019. Wannan hukunci da aka zartar ga waɗannan mutane guda shida na a zuwa cikin bayan sati guda wanda ƙasar Iran ta rataye babban ɗan leƙen asirin nan Bahman Chobi, wanda ƙasar ta Iran ta zarga a matsayin babban jami'in leƙen asirin ƙasa da ƙasa na ƙasar Isra'ila, wanda tabbatar da cewa ya ziyarci aƙalla manya-manyan ƙasashen duniya guda shida, kuma a duk ƙasar da ya je yana ganawa da manya-manyan jakadun leƙen asiri na ƙungiyar ta Mossad, sannan ya karɓi horo a ƙasashe daban-daban ta hanyar samar da bayanan sirri ga ƙasar Iran tare da biyan sa maƙudan kuɗaɗe ta hanyar amfani da kafar nan ta cryptocurrency.